Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar Basaja kashi na 8. A ɓangaren Juju da Jalal kuwa bata bari sun sake haɗuwa ba a wancan ranar sai washe gari. Shi ma ba wani magana da ta shiga tsakaninsu har ya fita. Bayan ya fita ne kuma ta je ma Baba Ladi domin ta sanar da ita abin da ya haɗa Jalal, abin da ya haɗa Jalal Aliyu da kuma Amir, sai kuma labarin soyayyar Jalal dan bata manta ba. To tushen labarin, Alhaji Ubaidillah Tarauni ya kasance ɗan garin Kaduna ne haifaffen Zaria a cikin Tarauni. Sannan dalilin da ake masa inkiya da Tarauni kenan. Ya kasance matansa na aure biyu, Hajiya Zainab da ake kira da Mami, sai kuma Hajiya Kaltum da ake kira da Mama. Mami haihuwarta ɗaya kuma namiji, daga shi bata kara ba, sai kuma Mama da take da yara biyu, Zulfawu da Suwaiba. Alhaji Ubaidillah Tarauni dai shahararren mutum ne da aka san da zaman sa faɗin Najeriya, kasancewarsa cikakken ɗan kasuwa kuma ɗaya daga cikin jerin masu kuɗin yankin Afirka. Yaransa sun taso ne cikin gata da kulawa irin sosai ɗin nan, kuma kansu a haɗe, kasancewar ba yawa ne gare su ba. Alhaji Ubaidillah Tarauni bai ƙara aure ba sai da daɗewa, lokacin ma girma ya fara kawo kai, kuma duka yaransa sun yi aure, sai dai ba su haihu ba sai matar ɗan na fara kawai, wato Umar. A lokacin ne kuma ya haɗu da wata balarabiya kyakkyawar gaske mai suna Zera. Sosai ya so Zera, irin wannan son da yake kira na daga kallon farko. Irin wannan son da ake kira na daga kallon farko. Zera ba ta da hayaniya kuma marainiya ce, sai dai ta taso gidan girma kafin daga bayan uncle ɗinta da ke zaune a Najeriya ya dawo da ita wurinsa, kuma sanadin hakan suka haɗu da Alhaji Ubaidillah Tarauni. Cikin iko na Ubangiji, ba tare da ya sha wani wuya ba ya shawo kan Zera suka yi aure. Rimi-rimi suke zaune da matansa, duk da ta nema ya aji ta gidanta na daban kuma ba musu yi hakan. Shekara guda Allah ya azurta su da samun ƙaruwa yayin da ta haifo ɗanta mai kama da Alhaji Ubaidillah, sai dai yanayin hasken fatar ta da ya ɗauko. Amma har dogo kuma kyakkyawan hancin na Alhaji Ubaidillah ne da yayo, sai manyan idanuwa da yayo nata. Aiko ku zo ku ga murna da farin ciki wurin Alhaji Ubaidillah. Yi yake tamkar ba a taɓa masa haihuwa ba, hakan kuma ba ƙaramin takaici ya ba matansa ba, ganin yadda da girman sa yake rawar kafa. Sai dai shi ko a jikinsa ranar suna jariri ya ci suna Jalaluddin, ana kiransa da Jalal. Zuwa lokacin kuma Zulfawu ta yi watanni da haihuwar ɗanta na biyu, wato Aliyu, sai kuma Suwaiba da take da tsohon ciki lokacin da aka haifi Jalal. Har Allah ya nufa ita ma da lokaci ya ta haifo nata sun kucecin yaron ya ci suna Suleiman, tana kiransa da Amir. Zuwa lokacin Jalal yana da watanni a duniya. Sai ya kasance su ukun, wato Jalal, Aliyu da kuma Amir, sun taso ne kansu ɗaya kuma komai nasu iri ɗaya, musamman da ya kasance suna ɗan kama da juna a fuske kasancewar jini ɗaya. Daga haihuwar Jalal kuma Zera bata ƙara haihuwa ba sai da aka shafe kusan shekaru 9 da zuwa lokacin ma har ya cire rai, sai kuma cikin amincewar Ubangiji ta ƙara haifo ‘yarta mace yarinya ta ci suna Jayyana, ma'ana Strange. Jayyana tana da shekaru 6 a duniya wani mummunan tashin hankali ya same su na mutuwar iyayen nasu lokaci guda sanadin hatsarin mota. Dama tun kafin nan Momi ta daɗe da rasuwa. Sun shiga tashin hankali sosai, musamman ma Jalal da lokacin yana da wayonsa domin shekarunsa 15. Har sun haƙura, sai daga ƙarshe ma Jalal ya tattara gaba ɗaya koma gidansu Aliyu da zama, wato hannun Farfesa Zulfawu, yayin da dangin mahaifiyarsu suka karɓi Jayyana. Ba dan su Farfesa Zulfawu sun so ba, sai dan ba yadda za su yi. Bayan wasu shekaru, Aliyu ya kasance mutum ne shi mai zumma da kuma mayar da hankali a duk inda ya saka gaba. Shi yasa cikin lokaci ƙanƙani ya samu nasarori iri-iri a rayuwarsa, domin da ƙananan shekarunsa har ya kai matakin mejo a hukumar soja da yake. Yayin da Jalal ya taso mutum ne mai mayar da hankali kuma ya fi ne a ɓangaren tsalle-tsalle da wasanni. Shi yasa cikin lokaci ƙanƙani ya shahara a wasan da yake bugawa ta ƙwallon ƙafa, duniya kuma ta san da shi. Duk da daga gefe guda dukiyar da mahaifinsa ya bar masa yana business da shi har Allah ya albarkaci abin ya zama babban kamfani ne da shi. Ta ɓangaren Amir kam sam ya taso ne ba abin da ya saka gaba sai shirme da shiririta da kuma kule-kulen mata. Shi yasa komai Jalal da Aliyu suka yi masa zarra. Hakan kuma ba ƙaramin sosa masa rai yake ba, har bai san sadda mummunar kishinsu da hasada ya shiga zuciyarsa, musamman da ya kasance komai zai sai dai a ce ya koyi da Jalal ko Aliyu. Tun kuma suna yara wannan abu ba ƙaramin ɓata ransa yake ba, shi yasa ko girman su ba shi da wani buri da ya wuce ganin bayan su. Ana haka har ya faɗa cikin wata harƙalla na siyar da koken da sauran miyagun ƙwayoyi, ya tsinduma tsinduma harkar, domin tun filazal ba shi da inda ya saka gaba. Tsawon lokaci yana cikin wannan harkar tsindim har zuwa wani lokaci da komai ya gare masa. Lokacin da sojoji suka kai hari can wani kamfanin da suka ware suka mayar da shi masana'antar su ta yin koken din, cikin sojojin kuwa har da Aliyu, domin shi ne ma shugaban su. Cikin rashin sa'a aka harbi Amir da ya yi ƙoƙarin tserewa ya gudu, amma duk da hakan bai tsaya ba. Su kuma sojoji ba su daina harbinsa ba domin ya rufe fuskarsa ma, shi yasa Aliyu bai gane sa ba. Bai daina gudun ba har sai da ya isa ƙarshen hawan ginin da suke, sojoji kuma sun mamaye sa, zaɓi biyu gare shi, ko dai ya miƙa kai ko kuma ya faɗa ƙasa. Amma sabon taurin zuciya ya sa da yarda ya miƙa kai Ga sojojin na gwara ya faɗa ƙasa, aiko ba tare da tunanin komai ba ya ƙasa. Cikin rashin sa'a wani ƙarfe ya maƙale a ƙafarsa, kuma ko da ya faɗa ƙasa bai mutu ba, amma ya ji jiki, kuma sanadin hakan ya rasa ƙafarsa ɗaya. Da ƙyar iyayensa suka samu ya farfaɗo, ba wani hukunci da aka yi masa, yayin da ta ɓangarensa wani irin fushi da ƙiyar Aliyu ne ya ƙaru a zuciyarsa, domin gani yake duk tasilar Aliyu ne haka ta faru da shi. Shi yasa ko da hakan ta faru, ita ma mahaifiyarsa ta shigo fagen cikin kissa da makirci take raba rayuwar waɗannan mutane da duk wani farin ciki da suke ciki. Da fari ta raba Jalal da su Farfesa Zulfawu, har hakan yasa ya koma gidansa da zama. Sai dai duk yadda ta so raba shi da Aliyu, hakarta bai cimma ruwa ba. Haka ta haƙura, sai kuma ta yi ƙoƙarin raba Aliyu da mahaifiyarsa ta hanyar amfani da malaman tsibbu wurin saka Farfesa Zulfawu ta dinga jin sha'awar Aliyu, har ta gaza jurewa kuma ta yi nasara kaɗan ta wannan ɓangaren. Sai dai Allah bai bari tugun nata yi aiki sosai ba, musamman ma akan Aliyu da ya kasance mai yawan riko da addini, haka ma Jalal. A yanzu ba ta da wani buri da ya wuce a waye gari ta ga babu Jalal ko kuma Aliyu a doron ƙasa. Labarin soyayyar Jalal yau Tarauni da Bebe. A university suka haɗu, abin nasu ya fara ne kamar wasa kafin daga bisani ya koma soyayya, kuma har ya kasance sanadin yawan faɗin sunan Baby da Jalal ke yi, shi yasa kusan kowa na family ya santa, domin yana matuƙar santa. Ita ma haka, sai dai abin da ba su sani ba, ta gefe guda shi ma Amir tsananin soyayyar Baby ne ya kamu da ita har ya gaza jurewa, ya same ta tare da bayyana mata sirrin zuciyarsa. Sai dai Baby ta ƙi yarda da shi duk da irin baƙin nacin da yake mata, kuma bata sanar da Jalal ba gudun kar ta raba tsakaninsu. Amma abin yana damunta har su Jalal ɗin suka kammala karatunsu, Amir bai daina bibiyar ta ba. Wani lokacin ma har barazana yake mata akan ko dai ta yarda da shi ko ya kashe ta, ko kuma ya kulla mata tugu a wurin Jalal. Sosai Baby ta tsorata wannan lokacin, kuma kasancewar ita saura shekara guda ta kammala nata karatun ya sa ta yi kamar ta sanar da Jalal, sai dai tana gudun kar Amir ya cutar da shi ya sa ta kasa sanar da shi. Ana haka bayan lokaci Jalal da Baby suna tare, don har an fara maganar yi musu baiko, kwatsam Jalal ya bijirar da zancen lokaci ɗaya akan baya son Baby sam, kuma baya so ya aure ta. Abin ya ba kowa mamaki, kuma ba irin bibiyarsa da Baby bata yi ba akan ya sanar da ita dalilinsa na yanke wannan ɗanyen hukunci a gare su da ma soyayyarsu. Sai dai Jalal ya ibi ta kanta bare ta samu damar yi masa magana, duk da bai taɓa wulaƙanta ta ba domin ba ɗabi'arsa ba ne. Ganin yadda ya koma gaba ɗaya ma sam ba ta ransa ya sa Baby ta raba da shi ɗin kamar yadda ya buƙata, ta fita daga cikin rayuwarsa cikin tarwatsewar zuciya. Tun daga lokacin bai sake ganin ta ko jin labari akan ta ba. To wannan kenan. To kin ji yadda al'amarin ya kasance. Cewar Baba Ladi tana duban Juju da ta yi shiru, hannun ta biya kuma matinta tana sauraron ta. A jihar zuciya Juju ta sauke tana ji a ranta lallai akwai dai dalilin da ya sa Jalal ya rabu da Baby, ba wai haka kawai ba ne. To amma ita Bebin tana nan ko kuwa ta yi aure? Baba Ladi ta amsa mata da faɗin, eh to bana ci ba. Gaskiya amma na san da ta yi aure tabbas duniya za ta sani, kasancewar mahaifinta shahararren mutum ne. Juju ta jinjina kai sai kuma ta ce, amma me zai hana mu je mu ji ta bakin Bebin idan har yanzu tana son Jalal? Babu Ladi ta ɗan yi dariya tana duban Juju da ta yi maganar tsakani da Allah. Idan har yanzu tana son shi sai me zai faru? Juju ta ce, abu mai sauƙi, shi ma sai mai ta gwada ta ta hanyar gane yayi nadamar abin da ya mata, ko kin ga idan yayi nadama kuma yanzu yana son ta, to shi kenan sai mu sake haɗa su. Baba Ladi ta ƙarasa da faɗin, da kuma mun samu lada. Da faɗa tana murmushin wautar Jujun. Ci gaba da tattauna suka yi akan lamarin kafin daga bisani Juju ta koma ɗaki, ita ma Baba Ladi ta miƙe domin komawa nata ɗakin. Suka yi ido huɗu da Jalal da tun farkon fara maganar Baby da suka ya shigo falon, sai dai bai bari sun gan shi ba. Ya yallaɓai. Baba Ladi ta kira sunan nashi cikin inda inda. Har sawa shiga falon yi hannunsa cikin aljihun wandonsa yana sakin wani murmushin da Baba Ladi za ta rantse bata taɓa ganinsa da shi ba, ya ce, ai ba sai kun sha wahala shawo kaina ba wurin gane har yanzu Baby tana zuciyata ko akasin haka. Ya kai maganar yana ɗan duban ƙofar ɗakin Juju. Kamar yaya yallaɓai, ban gane ba? Baba Ladi ta faɗa tana ɗan dubansa da mamaki. Zama ya saman kujerar falon yana faɗin, zauna zan ganar da ke. Ba musu Baba Ladi ta zauna, ba musu Baba Ladi ta zauna a ɗan ɗarare yayin da Jalal ya nutsu ya fara magana. Ummul fushi take sosai da Aliyu akan ɓoye mata ainihin ko shi wane ne da ya, domin ita bata taɓa saninsa ba. Dalilin da ta gano gaskiya shi ma lokacin suna falo, ita tana daga dining tana dinner, yayin da su Rahina suke falo suna kallo. A nan ta ji sun haukace akan wani matashi da ake labari a kansa da halin da yake ciki yanzu. Har Rahina ma take nuna irin zallar son da take masa, duk da basu taɓa haɗuwa ba kuma bata san inda za a su haɗin ba. Ummul da hayaniyar nasu ya ta ta miƙe tare da ɗaukar filet ɗin abincinta da drink za ta wuce ɗaki. Ta zo daidai tsakiyar falon za ta wuce, kamar an ce ta ɗago idonta ta kalli TV don ganin wannan wanda Rahima ta nace a kansa. Kwatsam idanun da suka yi mata kyakkyawan gani da ganin hoton Aliyu da fara ta ɗauka idonta ne ya mata gizo, amma da ta ƙara duba da kyau sai ta ga shi ɗin ne da gaske. A kiɗime ta dubi su Rahina tana tambayar su sunansa dan ta ƙara tabbatarwa, amma sai suka sheƙe mata da dariya. Rifa'at ma Matsayi ta mata da faɗin, "To dai Anti Rahina, sai ki taka a sannu, dan na lura su o'oma an kamu da ƙaunar Mejo, duk an rikici." Jin abin da Rifa'at ta faɗa ya ƙara tabbatarwa da Ummul zarginta akan shi ɗin ne, domin ta san shi ɗin soja ne, banda haka bata san komai akan sa ba sai yanzu. Cike da tunane-tunane akan dalilin da yasa Aliyu ya ɓoye mata ko shi wane ne, Ummul ta kwana. Aiko washe gari da safe ta wuce asibitin da zuwa yanzu Aliyu ya mayar da shi wurin zamansa, duk da ya daɗe da warkewa. Amma kawai saboda ya ci gaba da ganin Ummul a kullum ya zaɓi ci gaba da zama. Ta shiga ɗakin da sallama a ɗan fusace, kuma ya lura da yanayinta, hakan ya sa ya tambaye ta abin da ya faru. Aiko kamar jira take, nan take ta hau surfa masifa akan abin da ya. Nan take ta hau surfa masifa akan abin da ya. Aliyu ya shiru yana kallon ɗan bakin nata da fitar da zancen tiryan-tiryan da yake duk da ɓacin ran da take nuna masa, amma cikin sanyi take maganar tare da fito da duk wata kalma daga bakinta. A ɓangaren Juju, haka kawai ta ji ba daɗi da ta koma ɗakinta, sai ta ji ta tsani kanta da ta tana ta furta cewa a dawo da soyayyar Jalal da Baby. Haka dai ta kwana sakaka, ta rasa abin da ke damunta, yayin da ta gefe guda kuma tunda ta zo gidan, Anthony shi ke bata umarnin abin da za ta yi, domin akwai lokacin ma da ya saka ta ɗauko masa wani mukulli a ɗakin Jalal. Lokacin baya nan Moses ta bawa domin shi zai kai ma Anthony ɗin, kuma tun zuwan su gidan ba sa wani shiri da Moses domin ganin take-takenta, dan mukullin ma da ƙyar ta ɗauko. Nan yasa yake taka mata burki, wai in ma mafarki take ta farfaɗo su saurin gama abin da ya kawo su su yi gaba. Duk lokacin da ya yi mata irin wannan kalaman san ba ta ma kula shi. Haka suka ci gaba da gudanar da rayuwa har wata rana Babu Ladi ta same ta da maganar akan ta shawo kan Jalal ya amince za su je a shawo kan Baby, ita ma in ta yi aure ba, kuma Jalal ɗin ya ce da ita Juju ɗin za a tafi. Hankalinta ya tashi sosai da ta ji haka, maimakon ta farin ciki domin ita ta kawo shawarar, sai ta tsinci kanta da shiga damuwa sosai, kuma ba yadda ta iya. Bayan sati guda da wannan maganar, dole Jalal ya sa ta shirya ita da shi sai kuma Babu Ladi suka nufi gidan su Baby da ke cikin garin Kaduna. Ko da suka karasa in shiga Juju ta yi, duk da yadda suka so da ita dole suka ƙyale ta, su kuma suka shiga ciki. Juju ta bi bayansu da kallo tana share hawaye, tana nan zaune cikin motar, abin duniya ya ishe ta. Bayan kamar awa guda sai ga Babu Ladi ta fito daga ciki ta iso wurin motar har da sweet da cingama hannunta. Ta dubi Juju cikin washewar baki take faɗin, "Allah ya miki albarka yan nan, domin ta sanadinki abin alkhairi zai kullu." Ta faɗa tana miƙa ma Juju sweet ɗin hannunta. Juju ta yi da ganinta ya ɗauke ɗif na ɗan wani lokaci da jin kalaman Baba Ladi, sai dai ta ƙarfin halin faɗin, "Me kike nufi, Baba Ladi? Wannan kuma na menene?" Ta faɗa tana duban sweet ɗin ba tare da ta karɓa ba, sai ma binsa da kallon tsoro da ta yi. Baba Ladi ta yi murmushi tana damƙa mata sweet ɗin a hannu sannan ta furta, "Na saka ranar auren su ne mana." Ai ba shiri Juju ta fito daga motar tana duban Baba Ladi tana ƙoƙarin riƙe hawayenta. Sai kawai ta juya da sauri ta nufi cikin gidan fu. Sai dai tana ƙarasawa ƙofar falon ta ja tunga ta tsaya ta kasa shiga ciki, yayin da Baba Ladi ta tsaya a motar tana murmushi tana kuma mamakin ƙarfin hali irin na Juju. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin karanto muku wannan littafi da muke, wato littafin 'Yar Basaja, a cikin wannan tasha ta mu ta Sabuwar Mujalla. Nake mai cewa danna subscribing, a taɓa liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu gare ku da gaggawa idan mun dora. Nabila Silab nake mai cewa bisalam.